Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu rabin lokaci da muka je, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara karanta wato saƙon da yan uwa masu kallo suke turo mana ta WhatsApp, kuma daga baya insha Allah in an buɗe layin waya to za mu sanar da yan uwa masu kallo. To sai za mu fara da saƙo daga Maman Sajjad Kwantagora. Ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, godiya godiya da ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi, kuma Malam Yusuf Allah ya saka, Allah ya ƙara basira." To insha Allah Maman Sajjad, Malam yawa, malam yana jinki. Sai kuma sako daga Ummul Ashtar Lagos, take cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, ina yi wa dukkan yan uwa ta'aziyar Sayyida, daga Mama Ashtar Lagos." To mu ma Allah ta'ala ya samu daga cikin wato waɗanda za su kasance sun an sa su a cikin ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai sako daga Abubakar Muhammad, yake cewa, Abubakar Muhammad Lagos, yake cewa, "Assalamu alaikum a Wilaya, muna jinjina muku, muna godiya da ƙarin lokacin da aka ƙara wa babban baƙonmu Sheikh Judi, Allah ya saka da alkhairi." Sako daga Abubakar Muhammad Lagos. Sai to yake cewa, da Allah yana da tambaya sakonnin da oke. To wannan dai wannan saƙon nashi ne dai da muka karanta haka ƙwarai da gaske. Sai sako daga Jamilu Yusuf Panshekara, ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da zuwa, Allah ya saka da mafificin alkhairi." Sako daga Awwal Ibrahim Panshekara, Kano.
Na gode malam, Allah saka da
To insha Allah. Sai sako daga Mustapha Y Fala ne, yake cewa, "Assalamu alaikum a Wilaya TV, ina muku fatan alkhairi tare da babban bako. Tambaya akara makalla, wai shin Ibn Taymiyya nan an san dalilin sa na nuna ƙiyayya ga Manzon Rahama da iyalansa?" Daga Mustapha YY Fala Zaria. To malam,
Wallahi ban san dalilin shi da ya sa ba, saboda wasu abubuwan ba za ka iya saurin yanke hukuncin ba. Illa dai kawai mutum ne da an san shi da tauye daraja da naƙasa darajojin iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To sai sako daga Ahmad Rufa'i Sokoto, ya ce, ina yi ma Alwilaya jinjina, sannan ina yi wa babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Yusuf GDU godiya. To yake sallama ne dai da abun nan haka suke To insha Allah, daga Ahmad Rufa'i Sokoto.
wa na gode
Sai sako daga Muhammad Salisu Sabon Gari Zaria, ya ce, "Assalamu alaikum Malam Judi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya azurta ka da ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha." Daga Muhammad Sunusi Sabon Garin Zaria.
Allahumma amin malam.
To sai sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa, yake cewa, "Assalamu alaikum a Wilaya TV, muna godiya da wannan shiri mai albarka. Malam Abbas da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya girmama ladanku. Narkon azaba da fushin Allah su tabbata akan makasa Ahlul Baiti." Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa. Sai sako daga Musa Mai Gari Gosal, yake cewa, "Assalamu alaikum a Wilaya TV, makarantar ku tana ganar da mutane kuma tana tona asirin Wahabiyawa da mabiyanta. Allah ya saka muku da alkhairi, alfarmar Sayyida Zahara." Sako daga Musa Mai Gari Gosal. Sai kuma sako daga Abban Zahra, ya ce, "Assalamu alaikum a Wilaya, Allah ya saka muku da alkhairi ilahi, kuma muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga dukkan al'ummar musulmin duniya." Sako daga Abban Zahra, Sokoto, Najeriya. To sai sako daga Abubakar Damri, yake cewa, "Assalamu alaikum, ina jinjina gare ku ma'aikatan Wilaya, musamman Malam Yusuf Judi da Malam Abbas. Allah ya ƙara basira kuma kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai." Daga Abubakar Damri. Sai sako daga Suleiman Potiskum, ya ce, "Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da ake yi." To sai kuma sako daga M Sa'idu, yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya, Lallai wannan maganar da ɗan Taimiyya ya yi wa Salafawa tasiri, lallai wannan maganar da ɗan Taimiyya ya yi ma Salafawa ta yi tasiri, shi yasa ba sa son Fatima da 'ya'yanta. Allah ya sauke. Sako daga Sa'idu Yahaya Ɗorayi, Kano. To sai kuma to sako wannan na WhatsApp ɗin dai mun karanta wa'annan wasu, bari mu duba da yawa. Za mu je group ɗinmu wanda yake na Telegram, wanda su ma ga 'yan uwa nan sun tuturo saƙuna haka. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ya ƙara taimakonku ya kuma kare ku. Sako daga Mustapha Abdullahi Sokoto. Sai sako daga Abdul Shakur ne ko Shakir ne, Allah sa na karanta sunan daidai. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna yi wa Sheikh Yusuf Judi barka da ƙoƙari, Allah ya biya da shahada, sannan muna muku fatan alkhairi, Allah ya gaggauta kwato mana jagoran Shi'a na Afirka daga hannun azzaluman Najeriya. Daga Abdulrahman Abubakar Suleja, jihar Niger. Sai sako daga Yusuf Musa Mika'il ya ce assalamu alaikum Alwilaya, ina yi ma malam barka. Na'am. To ga Malam Ali nan daga Kano. Ali Alawura daga Kano. Assalamu alaikum.
Ina wa manyan malamai.
Assalamu alaikum Malam Ali Alawura.
Hikima sannu, da fatan Allah ya gaggauta ba shi lafiya alfarma Fatima Zahra salamullahi alaiha.
To Ilahi amin, ilahi amin,
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Sannan kuma Malam Judi da kai Malam Anas, ina gaishe ku kyauta malam.
ilahi amin. To insha Allah.
To muna amsawa kyauta malam.
Da fatan Allah ya ƙara tsawaita muku rayuwa malam, muna jin daɗin wannan darussa, da fatan Allah ya mana sakayya.
To
To ilahi amin.
Sheikh na nan Najeriya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya kwato mana shi daga hannun wa'annan azzaluman mutane.
Allahumma amin. To Allahumma amin malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da
To ilahi amin, ilahi amin. Mun gode.
Masha Allah, Allah ƙara
alkhairi.
To
lafiya, na gode.
Mun gode, mun gode, Allah saka da
mun gode, Allah saka da alkhairi. Malam Ali Wara kenan daga Kano. Sai sako daga Yusuf Musa Mika'il ya ce Alwilaya, ina yi ma malam barka da ƙoƙari, ina yi masa fatan Allah. Na
Na'am.
to
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ga wani bawan Allah nan daga Talatan Mafara. Wa alaikum assalam.
To Shafi'u, assalamu alaikum, Shafi'u dan Galadima ne, Talatan Mafara.
To Shafi'u dan Galadima ko, to barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ina muku fata ta alkhairi.
To Allahumma amin.
To ilahi amin,
Allah ya kwato mana Sayyid, kuma Allah ka isa mana ga azzalumai.
ilahi amin, ilahi amin.
To Allahumma amin.
Kuma Allah.
To subhanallah, wayan Malam Sa'idu ta yanke. To da fatan insha Allah za mu sake samun malami.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da khairi.
To Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah sai sako daga, ina karanta Yusuf Musa Mika'il ne, saƙon da ya turo yake cewa yana malam barka da ƙoƙari, ina masa fatan Allah ya saka, sai Allah ya sanya cikin sahada. Na'am malam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Ali ne, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
An wani lafiya a Malam Abbas.
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala.
Ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, bismillah, muna jin ku saboda ƙarancin lokaci.
Muna dai mika godiya ne ga su malam, a ce muna musu godiya, Allah saka da alkhairi.
To malam ina amsawa, na gode ƙwarai, Allah saka da
To ilahi amin, su malam suna jin ku.
Insha Allah.
Na'am, to insha Allah.
alkhairi malam. Na gode ƙwarai.
To
Masha Allah. A huta lafiya.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode.
to insha Allah Malam Ali, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Masha Allah.
To insha Allah mun gode, Allah ya bar zumunci. To na'am. To sai kuma dai godiya yake ce Allah ya sanya, Allah ya sada malam da ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Dan Allah ina roƙonku da ku ringa sako mana shirin ta Telegram bayan an kammala, daga Yusuf Musa Mika'il. Wato suna roƙon cewa in an gama shirin a ringa samu su shi a cikin Telegram. To insha Allah masu lura da wannan ɓarayi din insha Allah suna ji kuma za su yi abin da ya dace insha Allah. Sai sako daga Umar Ibrahim. Sako daga Umar Ibrahim OFR yake cewa Sheikh Judi Allah ya saka da alkhairi, shi kuma Sheikhul Islamul Umawi Allah ya ƙara tona asirinsa, daga Umar Ibrahim OFR.
To insha Allah, to wayannan to wayansu saƙuna kenan.
Gode ƙwarai, Allah saka da
Ga Malam Ibrahim Muktar nan daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abbas Ladan Magaji, barka da
To Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To ko ne kuke ƙoƙari, Malam Yusuf Judi, Allah ya saka maka da ceton Sayyida Zahara, ya samu a cikin ceton Sayyida Zahara gaba ɗaya.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Saboda wannan abubuwa da kake fito da shi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Saboda akwai wani abin da yake faruwa, Malam Yusuf Judi, wanda hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, har sai da ya rantsuwa yake cewa ba mai shiga aljanna sai wanda ya miƙa wilaya ga Imam Ali, alaihi Imam Ali. To yaya Malam Yusuf Jibi wannan za su iya fahimta? Saboda in ba ta haka ba, inda an riga an ɗaura su akan gululu, akan gululu kawai suke ta abun nan, ba su ma yadda da Imam Ali ba, tunda gashi na sakin Imam Ali. To kuma gashi Allah ya alƙawari ba za ka shiga aljanna ba sai da ceton, sai da wilaya, sai da wilayan Imam Ali. To ya kenan? Da haka wannan aiki ne naku na jajircewa, ku tai, ku tai, ba dare ba rana ku tai, domin in Allah ya
Na'am, to Malam Ibrahim, mun gode saboda ƙarancin lokaci.
Abun nan sai su samu rabo. Na gode.
To mun gode Malam Ibrahim.
Allah ya ƙara basira.
To insha Allah, mun gode Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da kai.
Na'am. Na'am. Na'am, to ba tunda mun karanta wannan sako ɗin, mun gama da na wato na Telegram. Bari za mu sake komawa na WhatsApp ɗin, dan da akwai sauran na WhatsApp haka. Sako daga Abubakar Makki Almakki ke ne, ce godiya muke Malam Judi, Allah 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 ya ja kwana. To ga wani tambaya kuma da wani bawan Allah ya yi, yake cewa yawa jiya wani ya yi tambaya yake cewa me yasa ba za mu haɗa kai ba baki ɗaya sai mu yi ta yake tambaya kenan, mace me yasa ba za mu haɗa kai ba baki ɗaya sai dai mu yi ta jifan juna, mu yi ta jifan junanmu da maganganu bayan dukkanmu musulmi ne.
To Malam Abbas, duk wanda ya san, musamman wanda ya tambayar wala Allah a Najeriya yake.
Na'am.
La aƙalla dar mauludi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, za ka ga ana ta ƙoƙari, musamman za ka ga 'yan Shi'a suna ta gayyatar malamai da sunan al'umman musulmi su haɗa kai.
Na'am.
Sannan an yi shekaru ana zagin mu da sunan cewa muna zagin sahabbai. Kaga an daɗe ana wannan aiki.
Fiye da shekara 1000 ma ana.
Kaga mutanen da aka kashe da sunan wannan suna da yawa, mutanen da aka ruguza ma gida suna da yawa, mutanen da suka yi hasarar dukiyoyinsu suna da yawa. Kaga mun akwai buƙatar mu bari waɗanda suka assasa matsala ɗin suna bari, yau gobe za mu haɗa namu wa namu mu rufe wannan matsala ɗin.
Na'am, haka ne. Na'am.
Saboda haka su suka fara yi. Saboda haka mu yi shiru cutar kai ne. Saboda haka yau in suka bari, za mu tattara wannan bahasin mu mai da shi gurin da ya fito, ba ma da buƙatar shi.
To insha Allah malam. To ina ganin ga Muhammad Awal daga Najeriya ne yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaga ta malam, ina gajiya?
Alhamdulillah Malam Muhammad Awal, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah malam, muna gaisuwa sosai kuma muna jin daɗin wannan program da kuke mana akan Sayyida Zahra.
Na'am. Na'am, to.
Kuma malam, muna ma Malam Judi fatan alkhairi sosai.
To ilahi amin. Ilahi amin Malam Muhammad
Kai ma Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin Malam Muhammad Awal. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Takwaran shi Malam Yusuf Amir ɗin, yan uwa na kwanan fara ya ce a bashi gaisuwa sosai.
To insha Allah malam yana jin su, shi ma yana mika gaisuwa ƙwarai da gaske.
Malam, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Na gode.
To mun gode.
Muhammad Awal daga Kaduna, Najeriya.
To Malam Muhammad Awal, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah, Allah ya bazumunci. To insha Allah. To sai kuma mun karanta saƙon Abubakar Almaki. To ga Malam Yakub ne shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Malam Yakub, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Idris Yakubu, Idris Yakubu.
Ok, Malam Idris Yakub ne, ya ayyuka?
To masha Allah, bismillah, muna jin ka Malam Idris.
Ina manyan ba ina babban bakon mu barka da yau.
Na'am.
Barka ka dai malam.
Dala tambaya nake da shi.
Na'am.
Allah ya sa na sani.
Wai shi wannan shi Islam da ake magana, wai shi asalin shi da musulmi ne ko da a'a a haifi cikin musulunci, ko da a'a kawai daga baya ne musulunta ya yi dinga wannan ta'azan?
To Da yake ban ji dai, amma yana ganin shi malam ya ji.
To malam. Yana Zahiran yana maganar Ibn Taymiyya asali musulmi ne
Ok, to.
Tambayar na fahimta malam.
Yawa, malam ya ji tambayan naka. Ya ji tambayan naka. To insha Allah malam zai amsa kuma insha Allah.
Malam. Mun gode ƙwarai.
To insha Allah.
Mun gode ƙwarai.
To malam, me za ku ce dangane da?
Yawa, to a dunkule Ibn Taymiyya dama a gidan malamai ya tashi ne.
Na'am.
Musulmi ne gidajensu, ba su da wani mushkila akan addinin musulunci.
Na'am.
Illa ya aka yi ya ɗauki wannan tafarki ɗin shine ba mu sani ba.
Ba a sani ba, na'am.
Wanda kuma har yayan shi sai da ya rubuta littafin yi ma salafanci ɗin raddi.
Na'am.
Su wanda gidansu gidan malamai ne a dunkule a takaici.
Na'am.
Wato musulmai ne dai.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, Malam Idris Yakub, muna fatan kun ji wato amsar da malam da su malam suka bayar. To insha Allah. To sai sako daga Abdulmalik Bauchi yake cewa assalamu alaikum alwilaya, muna godiya da wannan shirye-shirye naku. Malam Yusuf kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya bashi ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sako daga Abdulrahman MK Bauchi. Sai sako daga, to wannan ban ga sunan ba. To
Yawa, afuwan Malam Abbas, kar ya zama na yi halɗi tsakanin Ibn Taymiyya da Muhammad ibn Abdul Wahab, ina shakka wanne ne yayan shi ya yi mishi raddi a dunkule.
To Afwan, ga Malam Ibrahim Sada nan daga Kaduna yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Abbas.
To Malam Ibrahim, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah Malam Abbas, ne kama saƙon gaisuwa ta zuwa gurin Malam Yusuf Judi.
To malam malam yana jinka.
To, na amsa Na amsawa malam.
Sako ne na jin.
Na'am.
To, na amsawa malam.
Malam yana jinka, yana amsawa kuma.
Kuma da fatan alkhairi a ga wannan gidan TV.
To ilahi amin.
Kan shi da kwato wannan Malam Said Ibrahim Alzakzaky.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kuma musulman ƙasa ta Najeriya, a jaruman ƙasa ta, Allah ya ruguza su.
Ilahi amin.
Su kuma saka da aljanna da shahada baki ɗaya.
Ilahi amin.
Malam, na jin daɗin wannan abubuwa sosai, Allah ya ce maka, Allah ya saka.
To ilahi amin. To ilahi amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Yawa, Malam Abbas.
To afwan, malam yana magana haka, akwai magana da malam yake, to afwan, ci gaba.
Yawa, da maganar cewa yayan shi ya mishi raddi.
Masha Allah.
To na'am, bismillah, ci gaba.
Yawa, maganar cewa a in kira aka yi yayi magana mana.
Ok, to.
Eh, in kira ne a shigo mana.
Malam Musa daga Mai Ruwa ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah shiga ta
Malam Musa, ai ba mun lura kun shigo kun shigo kuna kan layi ba.
Malam, afwan.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, Allah ya taimaka. Dama na kira ne in yi godiya daga bisa ga abubuwan da kuke, Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin. Ilahi amin Malam Musa.
Allahumma amin.
Allah ta'ala ya bada ceto na Fatima Zahra.
Ilahi amin.
Allahumma Allahumma amin.
Ilahi amin. To insha Allah.
Na gode.
To insha Allah Malam Musa, mun gode, Allah saka da alkhairi. To insha Allah malam, a gurguje saboda
Yawa, dama abinda nake cewa shi Ibn Taymiyya ya tashi dai a dunkule a taƙaice gidan karatu, wanda kuma gida ne da aka suke biyayya ga mazhaba ɗin Hambali. Amma maganar da na yi na cewa yayin shi ya mishi raddi, kamar na ya halɗi nake tsammani tsakanin shi ne da Muhammad ibn Abdul Wahab.
Muhammad bin Abdul Wahhab.
A dunkule dai Ibn Taymiyya ya tashi a gidan musulmai kuma gidan malamai da suke bin makaranta ko mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal.
malamai, Bin Hanbal. Na'am. To insha Allah, da fatan musamman dan uwa da yayi wannan tambaya, to kuma wato gyaran da malam yayi wurin magana sai ina fatan muna fatan insha Allah yan uwa an ji wannan zance na malam din. To insha Allah. To da yake dai lokacin namu ya riga ya abun nan, bari mu gani ko za mu iya karanta sako ɗaya ko biyu haka. Ce ga sako ya ce assalamu alaikum, barka da yau, ya haƙuri. To ga Alhaji Zayyana Suraji Mahuta yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To waya Alhaji Zayanu ta yanke. To kuma gashi lokacin da yana ta zuwa ƙarshe haka. To insha Allah. To sai sako daga Fatima Abdulkadir take cewa assalamu alaikum, muna Alwilaya, muna jin Alwilaya, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya kai gaban Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Daga Fatima Bashir Imam. Sai sako daga Alhaji Zayyana Surajo ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, muna babban bako Sheikh Yusuf Judi barka da ƙoƙari, Allah ya saka daga Sirajin Mahuta. To ga Malam Dauda daga Maiduguri na shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Ma wayan Malam Dauda daga Maiduguri ita ma ta katse. To subhanallah. To sai sako daga ok, saƙon Alhaji Zayyano Surajo ne, Zayyano Surajo muke karantawa, ya ce yana ma Sheikh Yusuf Judi barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Alhaji Zayyano Surajo Sokoto. Sai saƙon Abdullahi Lawal Kamfani, ok, na karanta sakonsa. To sai kuma sako daga Sabiu Idris in Wala ne Katsina, yake cewa assalamu alaikum a Wilaya TV. To shi ma yayi gaisuwa. To ga Malam Abdulkarim nan daga Kaduna yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Akan mukum Allah, ina wa Sheikh Gide barka ban gajiya da kuma Allah saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin malam, ilahi amin.
Yake cewa shi wai Ibn Taymiyyah da shi Ibn
To subhanallahi, wayan Malam Abdulkarim ta yanke. To ba mu san abin da ke faruwa ba dai, wayoyin suna ta katsaya. To kuma gashi daman lokaci din kuma ya riga ya zo haka. To shikenan, insha Allah malam sai mu abin da mu tattara. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, abin da zamu iya kawo muku kenan insha Allah. A madadin ni Abbas Ladan Magaji da na gabatar da shirin, sai kuma wato malamin namu da ya mana basi, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, muke muku sallama sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.